أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم ومجد وشرف وعزر ووقر على سيدنا رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Laraba 7 ga watan 7 a 2022. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a wannan hantsi za mu gabatar da muhadara takaitacciya dangane da sha'anin azumin ranar Arfa, kasancewar yayi muwafaƙa da ranar Juma'a, kuma sananne ne cewa hadisi ya hana azumtar azumin ranar Juma'a shi kaɗai har sai an yi wani kafin shi ko wani a bayan shi. Shin menene malamai masu ido suka tattauna suka yi mafita ga al'umma a cikinsa? Taken wannan muhadara shine: me ya zafi azumin Arfa ya koma zunubi? Meye ya yi zafi azumin Arfa ya koma zunubi? To, gaskiyar zance, ba abin da ya sanya zan yi wannan muhadara ya takaitacciya sai abin da yake ta yawo a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda ya azumci azumin ranar Arfa ya yi ma Allah laifi, huwa athimun, ya yi zunubi, saboda ya dace da azumin ranar Juma'a, saboda azumin Arfa ya yi muwafaka da azumi a ranar Juma'a. Yawwa, har sai in ka gabatar da wani azumi kafin shi, ko bayan ka yi na Arfa ka riskar da wani a bayansa. Haka ne? To, alhamdulillah, ɓangarorin nan guda biyu fitattu shahararru a duniya, wanda duk wanda ke ibada yake addini, insha Allah ta'ala za ka samu yana koyi ne da jagororin ɗaya ɓangare daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, ko dai ɓangaren sunna ko kuma ɓangaren Shi'a. To, gaba ɗaya duka ɓangarorin babu wani ɓangare da jagororinsa suka haramta a yi azumin ranar Juma'a shi kaɗai, babu. Sunna wadda ake tutiya da ita, ita kanta bata haramta ba, haka Shi'a bata haramta ba. Yawwa, illa qalilan minhum qalu bi karahatihi, wani ɗan yanki kaɗan suka ce zai iya zama makaruhi, ma'ana an so ka bar shi yin ba laifi, amma an so da ka ƙyale. Ɗan hikku bai wuce kashi 2 a cikin 10 ko kashi 3 a cikin 10. Haka ne? To, saboda haka jama'a, ga ɗan abin da na rairayo mana a gurguje a taƙaice. Mu fara da hadisin da ake ta kafa hujja da shi, wanda jama'a ko a hadisin aka yi kyakkyawar fahimta, aka yi kyakkyawar la'akari, za a fahimci abin da Sayyidina Rasulullah yake nufi. Duk ma wannan dogon jawabin ba sai na yi shi ba. To amma me, tunda an ce har kullum mutum ya zama muqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka zamo mai koyi da jagorori waɗanda suke biyayya ga sunnar Sayyidina Rasulullah. To, za mu ji me waɗannan jagororin suka ce. Mu mun yi kaɗan mu kaɗai mu ɗauki hadisin ma'aiki mu fassara, sai abin da magabatanmu suka yi fassara da shi cikin wannan nasi na Sayyidina Rasulullah. To jama'a, hadisin dai gashi nan, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, amma za mu ɗauki na Muslim. Rawa Muslimun, Muslim ya rawaici hadisi mai lamba 1930, an Abi Huraira, daga Sayyidina Abu Huraira, shine Sayyidina Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu ta'ala an, Allah ta'ala ya ƙara yardarsa a gare shi. Qal, ya ce, qala sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, me ya ce? Allah ƙara tsira da aminci a gare shi da ahalinsa tsarkaka da sahabbansa masu biyayya. La takhussu lailatal jumu'a, kada ku keɓanci daren Juma'a, bi ƙiyamin, da tsayuwar dare. Kai baka da lokacin da za ka yi nafila sai daren Juma'a, saboda wai babbar rana ce, ita kaɗai za ka raya, ita ka ban kanka. To manzon Allah ya haramta ka.
Ya haramta maka wannan. Me kake nufi da sauran dareren? Ba a karɓawa ko ba a muwafaka ko ba a samun abin nema a cikinsu? Kai ita kaɗai ka zaɓa ma kanka. La ko rashin iya larabcin ka dai, in dai kai Bahaushe ne, ai ka san ma'anar la, hani ne. Ya zama na ka keɓe ta ita kaɗai, min bainin layali, ka zare ta a tsakanin darere, ita kaɗai ka zaɓa. Sannan wala ta khussu yawmal jumu'a, kar ku keɓanci ranar juma'a bi siyamin, da yin azumi. Ita kaɗai kuka keɓance min bainil ayyam, a tsakanin raneku. Kun zidda Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, duk ba ku yi da su. Ku dai juma'a, juma'a babbar rana, rana a azumi. Haka nan kuma haka nan kuka kitsa ma kanku, babbar rana ce, babban dare ne, a raya su, a tashi da azumi su kaɗai, amma duk an zidda sauran. Manzon Allah ya ce a'a, kan mutum ya zama haka rayuwar shi take, ya ɗauki wata rana ya makala ta da zuciyar shi, ya saita ma zuciyar shi ita, in ba ita ba yana ganin ba mafita, babu nasara, babu samun abin nema wurin Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya ce to la, na hana. To kenan abin duba, idan ya zama na cewa ba ita kaɗai ka keɓe ba, kaga dama ranar juma'a ka ce za ka yi azumi, haka nan kuma sai ka ce Litinin azumi zan yi, ranar kwatsam sai ka ce juma'a Alhamis zan yi, ranar kwatsam sai ka ce ni ka ranar Talata zan tashi da azumi. Kowace rana kana yi haka ne, baka ware ba, to manzon Allah bai haramta maka ba. Wariya shine manzon Allah ya hana, ka tace rana ɗaya cikin ranaku kai bola da sauran ka riƙe ɗaya, kamar wahayi ko ɗaya. Amma matuƙar ba warewa kai ba, kowace kana iya yi, ba ruwanka. Za ka buga wannan rana, wata ran ka buga wannan rana, wata ran ka buga a wannan rana. Zalika mustahab jamilun jiddan jiddan, abu ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. Masha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa min aljadir bi dhikr, yana daga abin da ya kamata a ce an ambata, anna hukma karahati siyam yawmil jumu'a laysa ala umumi. Karhanci da wani sashi na malamai suka ce akwai karhanci cikin azumtar azumin ranar juma'a, wannan karhanci ba fa shamili ba ne, ba gaba ɗaya ba ne ba. Idh tujida iddatu hala, domin ana samun halaye mabambanta da yawa, yaktalifu al-hukmu fiha, wanda hukuncin karhancin nan yana sabawa, babu shi gaba ɗaya a wa'annan halaye, sai mustahabbanci, sai lada zunzurutu da falala ta Ubangiji. Wa bayanuha fi ma ya'ti. Mu ɗauki kaɗan ga halayen da babu karhanci idan aka yi azumin ranar Arfa a cikin wa'innan lokuta. Ga halayen da idan aka yi azumin ranar juma'a shi kaɗai babu karhanci, babu karhanci. Wa'innan halaye ne. Hali na farko, alhalatul ula, hali na farko, ya juzu siyamu yawmil juma'a, azumin ranar Arfa yana halatta in wafaqa siyaman lada sa'im, in wafaqa siyaman lada sa'im, idan ya muwafaqa da azumin, ko idan ya muwafaqa da wani azumi a wurin mai azumi. In wafaqa siyaman lada sa'im, idan yinin ranar juma'a ya dace da azumi ga mai yin azumi, ba laifi, ba laifi. Ga misali kamar ya malam ya ce, kama ni'ta da ala siyami Dawud alaihi salam, kamar mutumin da ya saba ma kansa yin irin azumin Annabi Dawud alaihi salam. Shine in aka yi azumi yau, gobe a sha ruwa, in aka sha ruwa, gobe a tashi da azumi. To tashi da azumin nan na gaba ya dace da juma'a, babu laifi, wala isma alai, babu laifi ga mai wannan azumi. Masha Allah, ma'a ujuri siyami, tare da cincirin da ladan azuminsa ya tabbata a gare shi insha Allah. Alhalatu thaniya, hali na biyu da malamai suka ce za a iya yin azumin ranar juma'a shi kadai ba tare da wani karhanci ba. Ya juzu siyamu yawmil juma'a, azumin ranar juma'a yana halarta, in wafaqa siyama yawmin mashru'in, in yayi macin, yayi muwafaqa da azumin wata rana wadda aka shar'anta yin azumi a cikinta.
Shari'a ta shar'anta wani azumi na falala na alkhairi, an fahimta? A wannan rana za ka yi azumin kawai sai kuma ya dace ranar Juma'a ne. A'a, to Allah ne sai ta abin, ya za a yi kuma ka ce ba za ka yi ba? Tsarin Allah ne, ba kai ka tsara ba. Kamar yaya kenan? Kasiyami yaumi Arafa, to kaji, kamar yin azumin ranar Arfa, ala Allah ya kuna qasdu sa'imi takhsisa yawmil jumu'ati bisiyam, kada dai ya zamo ƙudurin mai azumi, niyyar mai azumi keɓantar ranar Juma'a da yin azumi. Kada ya kalli Juma'a zai yi ma azumi, a'a, zai yi ibada ne saboda Allah, ba dan ranar ta zama ranar Juma'a ba. Wa inna ma takhsisu yawmi Arafata bi, kawai zai azumi ne saboda ranar Arfa ta keɓanta da wannan rana. Allah ya sanya Arfa shi ta dace da ranar Juma'a kawai, haka ne. Wa kasiyami yawmi Ashura, haka azumin ranar Ashura, ranar da aka yi musibar da ba a taɓa yin irin ta ba a ban ƙasa. Akwai azumin ranar Ashura in wafaqa yawmal Juma'a, haka shi ma in ranar yin azumin ranar Ashura ya muwafaka da ranar Juma'a ne, fala ba'asa bi siyamihi wahda, ba laifi a azumce shi shi kadai. Illa anna Ashura al-afdalu sabquhu bi Tasu'a, sai dai shi Ashura dama shari'a ta yi bayani cewa akwai azumin Tasu'a kafin shi. An so ka fara yin Tasu'a kafin Ashura ko? Manzon Allah dai har ya koma ma Allah ma bai yi Tasu'an ba, Ashuran shi kaɗai. Amma ya yi alkawari, la in ishtu fil qabil, in dai Allah ya raya ni a gaba, shekara ta gaba, la asumanna tasi'a wal ashir, zan yi Tasu'a, zan yi Ashura bil amri al muqaddar. Sayyidina Rasulullahi bai ga shekara ta gaba ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Dan haka ake son gaggauta ayyukan alkhairi, a samu ya azumin ranar Arfa, kakkace sai ta gaba, kila ba za ka ga ta gaba ba, ta gaban ta wasu ce, ta 'ya'yanka ce, ta maƙotanka ce, ta sauran musulmi ce. Haka ne. Saboda haka jama'a, a kula da kyau, babu wani saban Allah, babu wani laifi dan kayi azumin ranar Juma'a, ko da babu Arfa, ko da babu Arfa a cikinsa. Wannan shine gaskiyar zance. Yawwa. Wa qalat al ulama alladhina yurahum nujuman fil Islam, malaman da ake gani su ne taurari a cikin musulunci, ga abin da suka ce. Wa bihim umira an yuqtada, kuma da su ya kamata a yi koyi, dan in har ba su san addini ba, to su waye suka san addini? Da su za a yi koyi fi ma qalahu Rasulu sallallahu alaihi wasallama, a cikin dukkan abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Mu ɗauki Ibn al-Mutahhar. Qala Ibn al-Mutahhar: yustahabbu sawmu kulli jumu'atin, an so yin azumin dukkan ranar Juma'a, an so yin azumin dukkan ranar Juma'a, kowace Juma'a da son samu ne ma kaka tsallake ta. Li'anna sawma fi nafsihi ta'a, ya ce ko ba komai dai azumi ba zai zama zunubi ba, ba zai zama saban Allah ba. Azumi shi a karan kansa da'a ce ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa yawmu tashrifin, ko wa huwa yawmun sharifun, duk zai ɗauka. Ranar Juma'a ko yinin Juma'a yini ne maɗaukaki. Tudha'afu fihi alhasanat, sunna ta nuna cewa ana ninninka ayyukan bawa a ranar Juma'a. To in kai azumi ba heladan ya ninninku ba? Inda dai har malaman da aka yarda da su jagorori ne a cikin musulunci, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba su fito suka ce haramun ba ne, sun yi mafita a cikin yinsa. To kai me zai hana ka kai azumi ranar Juma'a domin ka samu wannan tad'if din, ninnin kaladan gobe gaban Allah subhanahu wataala ranar alkiyama? Wa qala al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa radiyallahu an, Allah yarda da shi, Allah ya masa jin kai. Magana shekara 800 da wani abu ake, ana jin ƙanshin shekara 900. Imamun Nawawi kau ka san aka ce Imamun Nawawi cikin malaman sunna ya shafa Fatiha. Masanin hadisi ne na gidi, lahu ta'alif hisan, yana da ta'alifofi masu ban sha'awa. Ƙaramin ta'alifansa ga nan ya cika duniya, ya albarka: Arba'una Hadithan, Riyadus Salihin, Al-Azkar.
Ga su nan mun karanta su a cikin muhadararmu da ta gabata. Ya yi ta'alifai sun haru 12, sun haru 12. To ga abin da al'imamun Nawawi yake cewa, kuma sannan turkakau masanin Alƙur'ani, masanin Alƙur'ani na gidi, wanda in aka ce Imamun Nawawi sai a shafa Fatiha a tashi kawai. Ya ce ƙala ashabuna, abokanmu sun ce. To yanzu kamar Imamun Nawawi ya ce abokanmu sun ce, abokanmu tsarekunmu sun ce. To ka san magana ce fa ta masu ilimi, muhaqqiqai rasikhai a cikin ilimi, haka ne? Kamar yanzu Imamu Malik ya ce abokanmu sun ce, ko Imamu Abu Hanifa ya ce abokanmu sun ce. Zai abota da jahili? Abokinsa zai zama jahili wawa ba gidaje wanda bai san addini ba? Na'am. Imamu Ahmad bin Hanbal abokinsa zai zama wawa ba gidaje wanda bai da ido a addini? To kamar haka ne ya ce abokanmu sun ce, ma'ana jigajigan malaman addini sun ce yukrahu ifradu yawmil jumu'ati bisawm, an karhanta yin azumin ranar Juma'a shi kadai, ai mai azumi shi kadai. Fa in wasalahu, tsigau ɗinsa kenan. Amma fa in wasalahu bi saumin qablahu aw ba'dahu, in mutum ya sadar da yin azumi kafin Juma'a, yayi Alhamis kenan, aw ba'dahu, ko yayi bayan Juma'a, Asabar kenan, aw wafaqa adatan lahu, ko kuma ya zama na dama ranar Juma'a ta zama aw wafaqa adatan lahu, ko kuma Juma'a, yinin Juma'a ya dace da al'adarsa. Yinin Juma'a, to nan fa karatu ne mai kyau. A Shak Imamun Nawawi yarhamuhullahu ta'ala ya sallami taro. Aw wafaqa adatan lahu, ko kuma yinin Juma'a yayi muwafaqa da al'adar mutum, al'adar ka yin azumi duk ranar Ashura, duk ranar Arfa, haka ne? Duk ranar da ka samu wani buɗi, to ranar nan sai ka tashi da azumi, al'adar ka ce. Aw wafaqa adatan lahu, ko kuma yinin ranar Juma'a ya zama al'adar mutum ce ta yi azumi. Aw wafaqa adatan lahu, ko kuma yinin Juma'a ya dace da al'ada ta mutum, yinin Juma'a ya dace da al'adar mutum ta yi azumi. Ina nanata wannan, aw wafaqa adatan lahu, ko kuma yinin Juma'ar ya dace da al'adarsa ce dama yana yi, shi ba keɓe ta yi ba, ba keɓance ta yi ba. Kasiyamihi kullama wajada malan aw tawlan, kamar yin azumin sa duk sanda Allah ya bashi dukiya ko wani abu mai faranta rai. Fa wafaqal jumu'a, sai wannan azumi da zai ya dace da ranar Juma'a. Ranar Alhamis kawai Allah ya buɗe mai kuɗi fulule, ce kai gobe azumi zan yi, godiya ga Allah, shikenan. Ana nan ana nan, wata rana kuma sai ya samu kuɗi ranar Lahadi, ya ce kai alhamdulillahi, Lahadin nan ta yi kyau, gobe sai mu tashi da godiya ga Allah, Litinin sai azumi. Shi al'ada shi ce duk ranar da ta dace da wani abu na al'ada sai to zai tashi da azumi. Sai kuma yinin Allah subhanahu wataala ya kaddara ya dace da ranar Juma'a ne, bayan ya samu abin da ke faranta masa rai, kaga azumi ya kama shi kenan ranar Juma'a, tunda ya dora ma kansa, ya adanta ma kansa wannan. Al-Sheikh Imam An-Nawawi ya ce lam yukrah, nan babu karhanci ma, kwata kwata babu karhanci, saboda shi ba zaɓen rana ya ba kawai ya ce duk ranar Juma'a zai azumi. Ya sha bamban da wannan, ya sha bamban da wannan, da mutumin da zai ɗauki rana ɗaya ta Juma'a ya riƙe ita, ya ƙallafa maransa zai azumi. Shi kau shi ma gani yayi, shi wannan ya samu abu kaza, al'adarsa zai azumi, ko kuma akwai wani azumi da shari'a ta shar'anta, yana jiran rana ta zo, ya lissafi ya kama Juma'a. To ya ce to wannan fa lam yukra, ko karhanci babu, balle saɓan Allah, balle zunubi. Kai jama'a, ji tsoron Allah. Fala ba sa fihi, ya ce babu laifi a cikin wannan azumi, bal huwa ma'ajur, ai shi abin ba lada ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala an-Nawawi yarhamuhullah, kuma dai a Shak Imam an-Nawawi shine Yahya ibn Sharaf sunansa kenan, Allah ya masa jinƙai, ya ce wa yawmul jumu'ati yawmu dhikrin wa ibadatin. Ku sani ya ku al'umma, ranar Juma'a rana ce ba ta wasa ba, rana ce da ake so a tsatsage ta da zikirora, ai ta hailala. Dan haka malaman musufaye suka tafi kan raya ranar da hailala.
La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa ibadatin, kuma rana ce da ake tsatsage ta da ibadu. Wa tatawwu'u fihi bisawm, yin azumin taɗawu'i a cikin ranar Juma'a, qad yu'addi ila id'afi sa'im, ya ce yana bayarwa, yana miƙawa zuwa ninninka ladan mai azumi. Za a ninninka masa lada fiye da tunaninsa. Wa tatawwu'u fihi bisawm, Imam an-Nawawi jama'a, yin taɗawu'i fihi a cikin yinin Juma'a bisawm, taɗawu'i na azumi, qad haƙiƙa shine ma'ana qad, ba shakku ciki, qad littahqiq inji malaman nahwu, haƙiƙa yu'addi yana bayarwa ila id'afi sa'im, zuwa ninninkawar mai azumi. Naltawi ila ara'i ba'd a'immatil mazahib, mu dan waiwaye zuwa ga ra'ayoyin sashin jagororin mazhabobi, mu ji me suka ce, ko da ba duka ba. Mu ɗauki al-mazhabul maliki, mazhabin mu fara da ita, sai kuma mu ɗauki wata mu yanke karatun da su. Fatan Allah ya amfane mu da majalisin. Al-mazhabul maliki, mazhabar malikiya, zahaba fuqaha'ul Malikiyya ila nadbi ifradi yawmil jumu'ati bisiyam. Da kyau. Faqihan malaman malikiya sun tafi ila nadbi ifradi yawmil jumu'a bisiyam, cewa mustahabbi ne ma a ɗauki ranar juma'a a mata azumi. Kun ji fa malikiya, mazhaban nan tamu mai albarka ta al-imamul Maliki Ibnu Anas rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu an. To ga abin da suka ci: ila nadbi ifradi yawmil juma'a bisiyam, an so a ɗauki ranar juma'a a dinga mata azumi ma. Haythu tabaru, me dalilin su? Ga dalilin su, ba daga suka faɗi ba, kuma sun yi ijtihadi. In kana da wani ra'ayi wanda ba wannan ba, to kana iya ɗauka, kana iya ɗauka. Al-ikhtilafu baina ummati rahma, saɓani a tsakanin al'umma ta rahama ne. Abinda yafi maka daɗi, yafi maka natsuwa a ranka, sai ka ɗauka. Wanda ya maka tsanani, ya maka gingiran, sai ka rabu da shi, sai ka koma inda kake so. Ko Sayyidina Al-Hasan Ibnu Ali radiyallahu anhuma, jikan ma'aiki, ya rawaici hadisi, Sayyidina Al-Hasan kenan, daga Sayyidina Rasulullah, ya ce: hafiztu min Rasulillah, na kiyaye a cikin zantukan da ma'aiki yake mana, da'a ma yuribuka ila ma la yurib, duk abin da yake maka kaikai, yake maka gingiran arai, duk abin da kake kokwanto, ka rabu da shi, sai ka dawo zuwa abin da ka natsu da shi. Duk an zauna lafiya. Duka ibada ce ta nafila, ba wani abu na farali ba, kuma babu wani abu na sarrai a cikin zance. Kowa da abin da ya dogara da shi, to shi kenan, magana ta ƙare. Qul hatu burhanakum shine ka'idar Allah. Da me kuka dogara? Ku kawo min hujja. Me hujja? Hujja kawai Allah yake so. Shaci faɗi da kakundin ka, Allah shine bai da shi ba. Haythu i'tabaru, abin da suka yi la'akari da shi malaman malikiya, annal illata atat min nahyi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ai dai duk cibaɗiɗin da ake hanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada a keɓe ranar juma'a da azumi, shine ya kawo wannan, min khashyati fardiyati siyami, sakamakon tsoron kada Allah ya farlanta azumin ga bayi, rahmatan lana, domin jin kai gare mu. Shine ya sanya manzan Allah ya ce a kada a ware ta a riƙe, tunda rana ce mai girma, kada kuma Allah ya farlanta muku ku zo ku gaza, duk sati kuna da azumi na dole, kuma Allah ya kama ku ya caje ku in ba ku yi. Don haka manzan Allah ya ce a'a, kada a ware ta, rana ce muhimmiya. Malaman malikiya suka ce wa qadin tahatil illa bi wafatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu ka wannan dalilin ya kaura ya kau, wanda za a yi masa wahayin faɗa musu cewa azumin juma'a na mai da shi dole tunda suna so, ina son shi, don haka ya zama maktubi, abun rubutawa a kansu, dole sai sun yi shi. To wanda za a yi ma wannan wahayin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe su, sun koma gidan rahama, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na haka yanzu akwai damar ka ci gaba da yi. Dama manzon Allah ya hana ne saboda kada Allah yi wahayi ya ce ya mai da shi dolan doliya farilla kamar Ramadan. To yanzu wanda ke karɓa wahayin sun koma gidan rahama. To ba shi kenan ba? Wannan ijtihadi ne na malamai fuqaha'ul Malikiyya. Sai al-mazhabul Hanafi, ga mazhaba ta Hanafiya. Me suka ce su kuma? Zahaba aghlabu fuqaha'il mazhabil Hanafi, mafi rinjayen faqihan mazhabar Hanafiya sun tafi ila jawazi ifradi yawmil jumu'ati bisiyam, cewa ya halatta a ɗauki yinin ranar Juma'a shi kaɗai a masa azumi, duna wujudi ayi karaha. Suka ce babu ma wani karhanci kwata-kwata on. Walakin khalafa ba'dhum hadha alqawl, sai dai wani ɓangare, wani ziri a cikin faqihan mazhabar Hanafiya, ba dukansu ba, wani ɗan ɓalgace sun tafi kan cewa a'a, fa zahabu ila karahati hi ifradihi bisiyam, fa zahabu ila karahati ifradihi bisiyam, sun tafi akan karhancin ɗaukar sa shi kaɗai yinin ai masa azumi. Suka ce makaruhi ne dai shi kaɗai. Amma wani ɗan ɓalgaci, wani ɗan yanki a cikin wannan babbar tawaga mazhabar Hanafiya sun tafi cewa kan makaruhi ne dai a ɗauke shi shi kaɗai tsigau, amma min ghairi ismin, babu wani laifi, babu wani zunubi ga wanda ya kuma wannan kenan. To mu dawo nan kurkusa. Wa qala Shaykh Ibn Baz, bin Baz, Ashak bin Baz, me yake cewa? Salu anhu Saudiya wal Wahabiyya, ku tambayi Saudiya waye Ashak bin Baz da sauran Wahabiyawa, za su yi muku bayanin ko waye bin Baz rahimahullahu ta'ala. Me yake cewa? Idza wafaqa siyamu yawmi Arafata yawmal jumu'a, idan azumin ranar Arfa ya dace da ranar Juma'a, fala ithma fi sawmi. Jagora guda a mazhabar Wahabiyya, fala ithma fi sawmi, ya ce babu laifi a cikin azumtarsa. Yace ni ban ga laifi ba, ni ban ga laifi ba, ba laifi. Yace li annan niyyata hiya siyamu yawmi Arafa, ai niyya dai azumtar ranar Arfa kawai, kai Arfa ka sani. Walaysa ta'zimu yawmil juma'a, ba wai girmama ranar Juma'a kake ba, Allah kake girmamawa. Magana ta kare. Jazakallahu anna kulla khair. Wa min ad-dalail fil kitab. Sannan jama'a, ƙarshe yana daga dalilan da muke ganin sun isa a yi riko da su a yi azumin ranar Arfa shi kaɗai, ko da kawai ya zama cewa ranar Juma'a ne, abin da ya zo cikin Alkur'ani, a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku matsatsi ko kunci ko takura a cikin addini ba. Kana so kai na ranar Arfa, amma dole sai ka dawo ka yi ruba, sai ka ci tare, sai ka yi ranar Alhamis, ko kuma in baka yi Alhamis ba, in kai ranar Juma'a, dole sai ka yi ranar Asabar. Allah ya ce ni ban sanya muku matsatsi a cikin addini ba. Ban sanya muku matsatsi a cikin addini ba. Sannan wani wuri, wannan cikin Suratul Hajji ne, cikin Suratul Baqara kawai mai Allah yake cewa? Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da abu mafi sauƙi, ba tsanani ba. Wannan ya bi kama da tsanantawa, sai ka yi ɗaya tukunna sannan kake da dama ka yi na ranar Arfa don ranar Juma'a ce, ko kuma sai ka yi ranar Asabar, sai da sharaɗin za ka yi ranar Asabar sannan za ka yi na ranar Arfa. To jama'a, zantukan malamai jama'a suna ƙarƙashin wannan karantawa ta Alƙur'ani: Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. In ma mutum na da dama duka taran ya azumce su mana, ai kowane ɗaya da farashinsa. Ka duba Al-Ghunya ta Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani, kowace rana da farashin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai aje ma wanda ya azumci wannan rana. Ka yi duka mana gabaki ɗaya, duka huta. Ma'aikin Allah a wani hadisin sai na cewa inna dina yusrun, aw kama qala sayyidul anam, wa lan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Addini na da na zo da shi, shari'a ta shari'a ce mai sauƙi, addini ne sassauka, babu wani wanda zai matsa ma kansa ya kwakwafe ya ce ya siɗe shi kaza sai kaza.
Illa ghalabahu. Manzo Allah ce ba zai iya ba, yau da gobe zai gaza, dole zai dinga bin hanyar sauƙi, yau da gobe ta wuce wasa. Waqtilaful umma rahma, waqtilaful ummati rahma, sabanin al'umma kawai rahama ne. Duk abin da mutum ya natsu da shi, kamar yadda muka faɗi, ya amfani da isa da shi, ya amfani da wannan fatawa. Fata dai Allah ya karɓa mana, kuma Allah aka nufa cikin lamarin duka baki ɗaya, to Allah duka zai amsa mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Da fatan za a yi mana subscribe a wannan tasha mai albarka, Guzirin Alkiyama. Ci gaba da bibiyan mu, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da ɗora muhimman abubba gwargwadon iko. Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.